Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. Darasinmu na yau shine zan koya yadda zaka bibiyi namba, wane ne mai ita, sannan a ina yake da zama, a wane gari yake, ko da a ce yana yawan kiran ka ne, ko kuma kana so ka bibiyi wane ne mai wannan nambar. Sai ku biyo mu. Da farko, idan kana so ka bibiyi namba, misali kana so ka gane mai ita, wane ne wannan mai namba, wa yake yawan kiran ka, ko kuma wane ne yake turo ma da message, ko kuma wane ne yake yawan turo ma da message ta chatting, ko wani abu da ya danganci irin wannan. Abin da zaka yi shine zaka je ka kwafi din link, misali link na group na WhatsApp, ko kuma link na YouTube, ko kuma link na Facebook, ko kuma link na wani abu wanda zai jawo hankalin shi ya shiga ciki domin ka bibiye shi. Domin kuma idan ya shiga cikin link ɗin nan, ba zai gane bibiyar shi ake ba. Idan har ya shiga link din, zai buɗe abin ba tare da ya gane bibiyar sa ake ba. Misali, idan aka yi copy link na YouTube shine idan ka buɗe bidiyo kamar wannan, zaka taba share ɗin nan. Bayan ka taba share, sai ka taba copy. So kana taba copy, shikenan ka copy link din wannan bidiyo. Misali, bayan ka kwafa, sai ka je inda kake browsing, misali Opera ko kuma wata browser daban, UC Browser ko Chrome. Bayan ka shiga browser da kake browsing, Chrome ne ko kuma Opera ko UC Browser, za ka yi searching din Gravity IP Logger. Sai ka taba Gravity IP Logger ɗin nan. So bayan ya buɗe ma kamar yadda kuke gani, sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa, sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan, sai ka sa link ɗin da kai copy, aka danne, sai ka paste ɗin shi a nan. So bayan ka yi paste ɗin shi a nan, ka sa shi a nan, sai ka taɓa nan, ka create URL, sai ka taɓa "I agree". So bayan ya buɗe ma nan, sai ka zaɓi link a cikin nan gaba ɗaya, ka zaɓa da kanka. Bayan ka zaɓa, sai ka je ka tura wa wannan number da kake so ka bibiye ta, gane wane ne mai ita. Misali, kowane link za ka buɗe, in ne kaga ya buɗe ma kamar nan, gashi nan sun bani, sai kai copy. Bayan ka danne, sai kai copy. So bayan ka yi copy ɗin wannan link ɗin, zaka tura mishi ta WhatsApp ko kuma ta Facebook ko kuma ta Messenger Facebook ko kuma ta Instagram ko kuma ta normal message ko kuma wani abu da ya danganci wanda kuke chatting da shi. Bayan ka sa link ɗin, idan ma akwai wani ƙarin rubutu da zaka mai domin ka jawo hankalin shi ya shiga cikin link ɗin, sai ka yi. Misali, sai ka tura mishi. Kun gani, link ɗin da suka canza mana, amma me abun bai canja ba abin da muka kwafo a YouTube. Ko da ya buɗe bidiyon zai gani. So sai ka jira har sai ya buɗe. So bayan da ka tabbatar ya buɗe bidiyon, ko da ya ma reply ko da bai yi ma ba, ka tabbatar da link ɗin da ka turo ya buɗe. So sai ka ƙara komawa inda ka je ka kwafo wannan link ɗin, inda ka yi browsing. So bayan ka shiga, sai ka cancel ɗin nan. Bayan ka yi cancel, sai ka yi refresh. So yanda za ka yi refresh shine za ka danne page ɗin. Bayan ka danne, sai ka ja shi ƙasa. So bayan ya gama, sai ka je ƙasa. So sai ka zo nan ka yi copy ɗin IP address ɗin nan. Bayan ka yi copy ɗin IP address nashi, sai ka yi copy. Bayan ka yi, sai ka je Play Store ka ɗauko application. Aka shiga Play Store domin ka ɗauko application mai suna IP Location. Sai ka yi searching IP location. Bayan ka yi searching, kamar yadda kuke gani, wannan na farkon shine, sai ka buɗe. Kamar yadda kuke gani, ni na riga na ɗauko. To sai ka yi install ɗin shi. Bayan ka gama install, sai ka yi open. Bayan ka buɗe, kamar yadda kuke gani, haka shine yadda a cikin application ɗin yake. So sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan, sai ka sa IP address ɗin da ka ɗauko a can baya, sai ka danne, sai ka paste ɗin shi. So bayan ka yi paste, sai ka taɓa OK. A nan ma za ku gani ya faɗi a nahiyar da yake da garin da yake da ƙasar da yake. So idan kana so kuma ka gano a inda yake, wadda yake da kuma garin da yake, shine zaka taɓa wajen Google ɗin nan. Zaka Google Map ɗinka ya buɗe, ka iya zooming. So bayan nan zaka iya zooming ka je har inda yake.
Idan wajen da yake akwai location, zaka iya yin zooming haka ga inda yake, unguwar da yake da kuma garin da yake. So ta haka ne zaka bibiyi number idan kana so ka gane wane ne mai ita. So kada ku manta da taɓa alamar subscribe da sharing da liking. Mun gode.